Sai ana ta ƙwanƙwasar gambo, ina ba yarinya nono, to ban tashi ba. Can ko da ni tashi in buɗe ƙofa, har an zuro taɓarya, rabi ya shigo cikin ɗaki, rabi na waje. Kayan in sa hannu in cire sakata, har an ida ɓallake ɗakina. An shigo an katsake min labulayya, an watso min, an ɗauki taɓarya, ya ɗauki taɓarya ya bubbuge gambon shi ta ciki da waje. Ya koma kicin ɗina gaba ɗaya da kayana na kicin da na sana'ata. Duk sai da yamma komi kata-kata. Ya koma ƙuryar ɗakina kuma yamma komi kata-kata ƙuryar ɗakina. Bayan ya gama ya hito falo, ina goye abokiyar zamana na ce min ya an kai, ina ce mata ban san abin da an kai ba. Na goya yarinya, ɗiya na ta kuka, sai ya kai mini bugu. Sai ni ce to minin maka, ka gama abin da kaka yi kuma ka kai jikina. Bai ce min komi ba, ya ƙara bugu na biyu, yana yin na uku na hwaɗi. Bayan ya buge ni ne ga hannu na hwaɗi. Ina kuka ina inna lillahi, ya kare ni, ya kare ni. Ba wanga a karo na farko da ya bugan ba. Har ƙanin shi ya taɓa sa hannu ina da ciki ya buge ni. Amma duk dai gidanmu ko da ƴan uwana sun taso su yi min fighting su iba min haƙƙina, sai mahaifinmu ya ce a yi haƙuri a ƙyale shi. Haka nan dai aka ta tayi, haka nan aka ta tayi. Lokacin da ma ƙanin shi ya sa hannu ya bugan ina da ciki, inna shi har cewa ta yi.
A halin zamantakewa ta yau da kullum, dole ne a samu wata rana ɗaya ya yi ma wani ɗayan abun da zai ɓata masa rai, wanda hakan yake a rayuwar aure. Dole za a rinƙa samun wata rana an samu saɓani, sai dai sai a dibi alherin da ke tsakani a yi ma juna haƙuri. Sai dai wannan matashiya ta bayyana cewa ita kan ta shiga halin tasku ga mijinta, domin ya yi mata dukan kawo wuƙa, wanda har sai da an wayi gari ya karye mata hannunta na hagu. Wannan baiwar Allah ta yi bayani dalla-dalla irin ƙuncin da take fuskanta a gidan mijinsu, wanda ta bayyana cewa ya sha dukanta. Asali ma ko da ta kawo ƙara a gidansu, sai dai a ce ta yi haƙuri ta koma ta zauna, ba a taɓa goyon bayanta ko da sau ɗaya ba, wanda har an waye gari akwai lokacin da ƙanin mijinta ma ya taɓa bugunta, wanda abun ba sabon ba. A lokacin da ta zo ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, ta labarta muna irin yadda take kwasar azaba wurin mijinsu da ke a aurensu, wanda har ta bayyana cewa yana mata haka ne kasancewar ya ga ko da ya kawo ƙara a gidansu ba kasafai ake kallo ba, ko kuma babanta ya ɗauki wani mataki a kan abun ba. Sai dai a wannan karon mahaifin nata ne da kansa ya ɗauko ta ya kawo ta a wannan ƙungiya, domin abun da an kai ma ɗiya ta yi ya wuce hankalin mai hankali tare da tunanin mai tunani, ganin cewa da yi mata wannan karya har izuwa yau bayan kwashe kwana 12 shi mijin nata bai ko taka ƙafa ya zo gidansu domin ba da haƙuri ko kuma yin abun da ya dace ba. Asali ma ko kuɗaɗen da aka kashe na asibiti dukkaninsu iyayenta ne na ɗauki ɗawainiyar yin komi da komi. A ga dai cikakkiyar wannan zantawa da mun kai da wannan baiwar Allah a ofishin wannan ƙungiya da ke Gusau, jihar Zamfara.
Sunana Rashida Bello.
Shekarun ki nawa?
26.
Ga ki kin zo a wannan ofishi, me ke tafe da ke?
Na taho ne domin a ƙwata min haƙƙina ga mijina.
Me ya faru tsakaninki da mijinki?
Ranar Talata ƙarfe 9:30 zuwa 10 ya shigo ya ɗauki kayan shi ya hita. Ba ɗakina yake ba, mu uku ne, ya hita. Bayan na rufe ɗakina sai na ji an ƙwanƙwaso ɗaki. Ko da na tashi in buɗe sai na ga ɗan ɗan shi Sadiq ya zo min da wando, ya ce baban shi ya ce in ba shi riga tai.
Sai na ce mishi ya ce mishi ya san kayan shi ai ba su cikin ɗakin. Yaron sai ya koma. Bayan ya koma kamar da minti 5 na ma kwanta na rufe ɗakina. Sai ana ta ƙwanƙwasar gambo ina ba yarinya nono, to ban tashi ba. Can ko da na tashi in buɗe ƙofa har an zuro taɓarya, rabi ya shigo cikin ɗaki rabi na waje. Kayan in sa hannu in cire sakata har an ida ɓallake ɗakina. An shigo an katsake min labulayya, an watso min, an ɗauki taɓarya, ya ɗauki taɓarya ya bubbuge gambon shi ta ciki da waje. Ya koma kicin ɗina gaba ɗaya da kayana na kicin da na sana'ata. Duk sai da yamma komi kata-kata ya koma ƙuryar ɗakina kuma yamma komi kata-kata ƙuryar ɗakina. Bayan ya gama ya hito falo ina goye abokiyar zamana na ce min ya an kai, ina ce mata ban san abin da an kai ba. Na goya yarinya ɗiya na ta kuka, sai ya kai mini bugu. Sai ni ce to minin maka ka gama abin da kaka yi kuma ka kai jikina. Bai ce min komi ba, ya ƙara bugu na biyu, yana yin na uku na hwaɗi. Bayan ya buge ni ne ga hannu na hwaɗi. Ina kuka ina inna lillahi ya kare ni, ya kare ni. Sai ya hita ya bar ɗakin. Daga nan an ka cire yarinya goye ga bayana, ni samu ni je ni buɗe gida ni hita. Sama hanyar cikin shiya ina neman ina kururuwa ina neman agaji. Nan an ka samu wasu bayan Allah sun ka taimaka min, sun ka riƙa ni da yaran, sun ka kai ni gidanmu nan gidan iyayena, nan an ka kwashe ni an ka kai ni asibiti.
A shekarun ku nawa tare da shi?
Shekaran mu 9 cikin ta 10 da aure.
Ke amma ta farko da shiya?
Ni a ta biyu.
'Ya'yan ku nawa da shiya?
Ɗiyana huɗu, amma yanzu uku an raye, guda ta rasu.
Ta farkon ko na farkon shekara ta nawa?
Na biyu ɗin ne yau shekarar shi 7, yau 5 ga watan Muharram. Yau shekarar shi 7 cif.
Tunda kin ce ba ke a ta farko ba, a dama wannan shine karon farko da kun ka taɓa samun matsala tare da shi ko kuma kun sha samu?
Mun sha samun matsaloli daban-daban, yana kuma buguna. Ba wanga a karo na farko da ya bugan ba. Har ƙanin shi ya taɓa sa hannu ina da ciki ya buge ni. Amma duk dai gidanmu ko da 'yan uwana sun taso su yi min fighting su iba min haƙƙina, sai mahaifinmu ya ce a yi haƙuri a ƙyale shi. Haka nan dai aka yi ta tayi, haka nan aka ta tayi. Lokacin da ma ƙanin shi ya sa hannu ya bugan ina da ciki, inna shi har cewa ta yi sai ya sake ni, har kayana an kwashe ke. Wata na 5 gidanmu zaune da ciki.
Shi ƙanan nashi, shi ya ce ya buge ki ko wani laifi kin kama ya buge ki?
Ba shi ya ce ya buge ni ba, kawai sai in sani ta haɗa ni da shi ya kai mini bugu. Dan har lokacin na kai shi civil defense, an ka ce dole sai na sanyo uwaye ciki. To da ni dawo ne gida sai mahaifinmu ya ce a ban maganan nan, a ƙyale shi.
Baya ga keya, sauran mata ne ko sun taɓa samun wata matsala mai kama da irin haka da shiya?
Gaskiya ba a taɓa samu ba, guda ce wadda an kayo bayana da matsalar ta biyo musu baya, ta yi faɗa da ƙauna ta yi da su ba su iya ɗauka, sun ka buge ta da inna shi ɗin shi mijin namu da ƙanne ne sun ka buge ta. Washe gari su ma sun ka ɗaukan musu mataki don sun ka ɗauko musu 'yan shaye-shaye sun ka musu walaƙanci. To dai tun da sun ka musu wannan walaƙancin har tsoronta suka yi. Dan ta ma hina kwarjini ga gidan saboda yadda ma ya kamin abubuwa bai ma sauran matan haka nan ne.
To ke me yasa ya kama ki haka? Shin kina mai wasu abubuwa ne wanda ba su dace ba ko kuma menene?
Ni wallahi ban san abin da na kai mishi ba na zaman aure wanda za a ce dai kullum ni ce zan mai abin da bai kamata ba. Wallahi ban san ga abin da na kai mishi ba. Saboda ko da nake zaune cikin gidan wata rana ma an yi lokacin da ko abinci bai bani, sai mahaifina ya aika min da abinci. Aminci wani dan ɗaya in zauna. Ko yanzu da kahin wanga abun ya faru, in ya ga dama zai ba da abinci a dafa gidan. In bai ga dama ba bai bayarwa. In ma ya ba da abincin da za a bani da yara uku da ni a ta huɗu, a ce mu ci shi da rana da daddare. Wata rana da rana ma in na zube shi mun ka canye shi. Da daddare ko da in aika gidanmu a ba samu ma abin da zan ci, ko kuma ni ina sana'a in bi ɗan makaina da ɗiyana abin da za mu ci.
Lokacin da wannan abu ya faru, shi ya san ya kare ki ya baki kin ka je gidanku ko kuma sai bayan kin je gidanku kin kasancewa kin kare?
Bayan ya buge ni na haɗa ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hannuna na rawa ina ya kare ni. To tun da ya ji na ya furucin ya kare ni, sai ya hita cikin ɗakin. Ni kuma sai na bar gida.
Da me ya kare ki?
Buguna ne ya yi, dan da taɓaryar da ya shigo cikin ɗaki da ita ne da hannu ya fara ɗwaɗa mini mari. Bayan ya mare ni ya ƙara buguna, to da ita ne ya buge ni. Dan hannun gaba ɗaya ma da amun ka je asibiti sai da an ka yanke rigata, sannan likita ya samu damar ganin ma halin da hannuna yake ciki.
Jini ke zuba ga hannun naki ko komi?
A'a, jini bai zuba ga hannuna.
To ya an kai an ka yanke a rigar ta hannu?
Saboda ana son rigar dogon hannu gare ta, hannun kuma babu yadda za a yi ina asibiti a cire min ita, ina cikin zillar ciwo. Sai dai an ka yanke bakin hannun, bakin haka an ka cire hannun rigar, sannan likita ya samu damar ganin hannun, ya ga yadda hannun ya kasance.
To bayan wannan abu ya faru, ya samu zuwa gidan ku ƙila ɗauki ɗawainiyar gyaran ko kuma ya?
Gaskiya bai je gidanmu ba.
Har yanzu?
Har yanzu inda ka motsi bai leƙa gidanmu ba.
Yau kwana nawa da abu?
Yau kwana 12.
To ya san cewa ya kare ki?
Ya sani.
Kuma labari ya kawo mai har an cewa an ɗaure ki?
Ya je ai asibiti, bayan na ya kwana 2 da zuwa asibiti ne ya je da shi da wani abokin shi. Sai da ma abokin ya kama ce mishi ya mini magana, sannan ya ce mini ya jiki. To kuma bai ƙara zuwa ba sai ranar da za a shiga da ni aiki a gyara hannu, ya zo da mahaifiyar shi, bai shigo cikin ɗakin da nake ba, uwar ɗaya ta shiga. Ta min ya jiki, tana mu ɗauki abin matsayin ƙaddara, kuma tiyatar da za a yi Allah ya sa a hito lahiya. Ta tahiyar ta, bai ƙara dawowa ba sai ranar Alhamis wuraren 6 na asuba. Ya zo da shi da wani abokin shi, ya gaishe ni, abokin nashi kuma ya ta tahiya.
Da kun ka dawo gida?
Bai zo ba.
Har yanzu bai zo ba. Yau kwanan ku ya dawo gida?
Ran Juma'a mun ka dawo gida, yau kwanan mu 3.
Da dawowa. To shi ya biya kuɗi na aikin da an kai asibiti ko dai uwayenki na biya?
Uwayena na biya, babu ko naira 5 ɗin shi cikin abin da an kai, daga ɗawainiyar ciwo na, ci na, sha na, na ɗiyana, duk na ɗauke ga mahaihina, shi ya ɗauke min wannan ɗawainiyar.
Ga ku kun zo a wannan ƙungiya, me kuke fatan taimako?
Ina fatan wagga ƙungiya mai albarka ta ƙwatar mini haƙƙina da na ɗiyana da na mahaihina, da a ƙwatar min haƙƙina.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda an kai sani da Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defender and Advocacy Center Zamfara State Chapter. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, ko mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Ga wannan baiwar Allah, kusan shekarunsu 9 da aure da mijinta. Ta kawo maka koke cewa irin uƙubar da mijinta ke gana mata har ta kai ga cewa ya kare ta. Ya kun ka ga lamarin, kuma ya za ku yi ƙoƙari ku shiga cikin lamarin domin a yi abin da ya dace?
To, abin da muke gani, aure dai ba fitina ba ce, ba tashin hankali ba ne, ba kuma yaƙi ba ne. Zaman aure wato bauta ce an ka ce mace ta yi, kuma bauta ba ta kowa ba, ta Subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya gindaya sharaɗoɗi da ƙa'idodin da an ka ce a je a zama aure a kansu. Kuma mahiyancin mutane suna yin aure ne tsakanin mazan da matan zama na ganin dama, kuma haka harka auratayya ba haka take ba. Abunda malam mai littafi ya ce da namijin har mace, malam mai littafi na 'yan firamare na addini ya ce wala yahillu lahu, babu yana halata gare ka an ya fa'ala fi'ilan, ka aikata kowane irin aiki, hatta ya'lama hukumar fi, har sai ka san hukunce-hukuncen Allah cikin wannan ayyukan da za ka aikatawa. Idan baka sani ba, sai malam mai littafi ya ce wa yas'al ulama, ka tambayi malamai, malaman ba 'yan ashararu ba, malaman nan wa yaqtadiya lil mutabbi'ina li sunnatina nabina sallallahu alaihi wasallama, masu bin sunnan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. So mahiyancin mutanen musulmi suna faɗin su musulmi ne, amma akwai akasosa wurin gudanar da shi kanshi musuluncin. Kasancewar za a ga mutum ya yi aure bai san sharuɗan aure ba. Don Allah, ana aure me ya kawo bugu, me ya kawo zagi, bugu har mugun bugu?
Da ɗa da uba da mata da miji, kowa akwai hakkin da Allah ya ɗora mai kan wani, kuma ya kamata a sauke wannan hakkoka. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu adiyu Allah wa adiyu rasula." Masu imani Allah ya kira ya ce ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzonsa. Wannan shine da'a ga Allah da manzo, shine bin dokokin Allah. So wannan kes da yake gabanmu, kusan mun sha ganin ire-irensu, kuma alhamdulillahi tunda muna da hikimomi na aikin, ko mun san abin da muka yi cikin aikin gwargwado, in Allah ya da za mu haɗa su mu yi bincike mu gano me ya faru tsakani da Allah. Kana duk abin da ya faru tsakani da Allah, mai hakki za mu tabbatar mashi da bi mashi hakkinsa, mai kuskure kuma za mu haɗa mai ga inda ya kuskure. Saboda an ce ka yi gargaɗi ko ka yi tunatarwa, tunatarwa ba kowa take unhwani ba sai mutumin da da imani. Kuma shi mutumin da ya karkace ya fanɗare, dama an ce fa'iza zikiru la yaskarun, sadu za ka tunatarwa wannan bai ganewa, sai a haɗa shi da sarkin da ya halicce shi. In Allah ya za mu iya yin matsayinmu na ƙungiya mai zaman kanta, akwai 'yan sanda, akwai kotu. Idan an ka ce ƙara ce ta laihi, in laihi ya tabbata, to mai hakki a bi mashi hakkin shi, don kada wani ya gani ya sake gani ga wani ya isa tsoron Allah. Mu kes gaban mu ba alfarma, magana ta gaskiya. Wani ya zo ya ce ya nemi alfarma a yi mawana ahuwa kuma ya laihi, a'a, sai dai mu sa a hukunta daidai laihin da an ka yi, amma ana rangwame cikin laihin. Amma ba za a ce ka tai a banza ba, ka ci banza, shi ka sa ana ta aikata laihuka. Amma wane ya laihi kaza, duk alfarmar za a yi mai, to a hukunta, sai dai wurin hukuncin ana neman sauƙi, ba mu hana neman sauƙi. Bisa ga wannan, insha Allahu za mu iya ƙoƙarinmu ganin cewa mai hakki hakkinsa ya dawo. Mu ba wuri ba ne wanda aka taro yan uwa a zo a ce don Allah mu jaye. A in ka ce mu jaye, kai in kai an kai mawa ya za kai? Amma in shi mai hakki can kan nema ƙashin kanshi ya zo ce muna ya jaye hakkin shi, ba mu da abin da za mu yi, don hakkin shi ne dama ce ya jaye, kuma shi ya kawo muna. In ya ce ya jaye, me za mu yi? Amma dai wani ya zo wurin mu ya sa mu jaye hakkin wani ko mu yaye hakkin wani, magana ta gaskiya, in mutum 1000 ya zo gaban mu, ba za mu saurare shi ba.
Mai girma ciyaman, mutane da dama na ganin ayyukanku, suna so su san ina mazaunin ku yake na dindindin da kuma lamba wadda za a samun ku idan ana neman ku.
Mazauninmu ba mai waya ba ne ga mutanen da a jihar Zamfara. Kusan ɗaiɗaikun mutane ko cikin kashi 100 a jihar Zamfara, kashi 80 sun san inda muke, saboda ba yau mun ka fara ba, mun shekara kusan 14 ko 15 muna wannan aiki a jihar Zamfara. Na biyu, muna da resa a nan cikin garin Gusau, muna da reshe guda a Birnin Ruwa Police Station a Ɗan Moye Plaza, muna da reshe guda a AA Plaza Complex a nan Kantin Daji, muna da rassa kuma a ƙananan hukumomi cikin faɗin jihar Zamfara, sai dai ba duka ƙananan hukumomin, ɗaiɗaikun ƙananan hukumomin irin su Ƙauran Namoda, Tsafe, Maru, Gumi da sauran wasu local government. Kana a babban ofis na jiha na garin Gusau wanda yake cibiya, yana nan a Kambar Plaza kusa da Government House, titin Sokoto, a gaban Jari Bola, inda ake sai da babura, tsohon yar dole, gefen asibitin Farida. Kuma number wayar da an ka tambaya ita ce 08132494755. Muna godiya ga masu kallonmu a cikin jiha da Najeriya da kuma ƙasashen duniya gabaki ɗai. Allah ya saka musu da alheri da gudunmuwoyin da suke bamu a madadin al'umma. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya tsare mu, ya tsare su, kuma ya sa abinda sun kai kai inda suke nuhi.
Zamani abokin tafiya, ina al'ummar jihar Zamfara da sauran masu yada zango ga harka ta kasuwanci ko saye da sayarwa da mu'amala, ga masu tafiya daidai da zamani da abin da zamani ke yi wa ado daidai da tsari. Abubakar Kadawo Communication ake magana, wajen da suka shahara ga harkar POS, a baha kuɗi ko a cire ma a kalahe, har ma da transfer. A Abubakar Kadawo Communication ana rajistar layi kama daga MTN, Glo, Airtel da PUK, da ma layin da aka rufe a dawo maka da shi a kalahe ka yi hulɗa nan take. Har yau kuma a Abubakar Kadawo Communication ana welcome back na MTN, Airtel, Glo, Etisalat tare da yi maka katin shaidar zama ɗan ƙasa, wato National ID card. Maza ku hanzarta tuntuɓar Abubakar Kadawo Communication domin biyan buƙatar ka a kalahe. Babu share zuwa ko kwashe awoyi kana dakon jira ta fannin rijistar layi, yi maka welcome back ko harkar POS. Je ka gare su a kalahe, za ka samu waraka da biyan buƙata nan take. Adireshin su na nan bakin asibitin Farida, hanyar shiga Jari Bola, ko kuma a tuntuɓi lambobin waya 07066507507 ko 07067526646. Abubakar Kadawa Communication naku ne kuma gwaninku abun yin hulɗa.
Sauki ya taho, ku zo al'umma.